Wato masarautar Saudiya dai yadda zaka soke ta a wasu bangarori, to dole akwai yadda kuma zaka yabe ta. Ko shakka babu, a babin siyasar duniya muna sukan masarautar Saudiya kuma muna Allah wadai da wasu tsare-tsare nata. To amma a tsarin aƙida kuma fa babu kama kafa, babu kama hannun yaro. Yanzu dai kun ga dai wannan bidiyo, duk shekara akan sami irin wannan mutanen da suke zuwa aikin hajji, sukan je da wasu siddabarun su laya kambi. Hukumomin Saudiya ba sa bari. Shi yasa na ce duk wanda yake da awar yana da wata tsohuwar bid'a da zai je da shi, wallahi baka isa ka je da ita Saudiya ba, domin a babin aqida kan ba su lalace ba. Kai dai ka bar su a babin siyasar su, nan ne matsalar su take. Amma a babin aqida wallahi suna nan akan darut, wannan gargari yana nan a darut tauhidin sa. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana cewa idan mun ga laya a wuyan mutane, annabi ya ce a tsinka ta, duk wanda ya tsinka ta yana da lada. Ina kyautata tsammanin a hadisin an ce kaman yana da ladan yanta wuya, ka tsinka ta a wuyan mutum. Shi yasa suke riƙe da wannan aqida, duk wanda suka gan shi da laya, mutanen mu ba su fahimci addini ba, mutum zai je aikin Allah ibada wai da laya a wuyansa. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa akwai buƙatan aiki a gaban mu, kuma ba wai 'yan Najeriya ba ne kadai, da wasu ƙasashe ma. Amma abin da zai baka haushi ma, akwai wayanda suke zuwa Ka'aba suna abubuwa wanda bai dace ba, ko kuma su je raudan manzala sallallahu alaihi wasallam, nan ma wa'innan mutanen ba sa bari. Idan kaga sun baka turawan ba su san me kake cewa ba ne, saboda ba kowane yare suke ji ba, ya larabci ne. Saboda haka akwai masu zuwa wannan rodan suna roƙon manzo Allah, suna manzo Allah ya kawo musu doki, manzo Allah ya kawo musu mafita. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana jawabi, kamar misali cikin littafin dama daular Saudiya an kafa ta ne akan tauhidi tun daga bayyana Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab da ya zo ya yaƙi shirka da bid'a a faɗin Makka baki ɗaya, ya kafa tauhidi, ya rubuta littafi Kitabu Tauhid. Wanda Kitabu Tauhid na an kai matakin da a ƙasar nan an yaƙe ta ba a santa, saboda irin shirka da siddabar da ya yaƙa a cikinta. Daga ciki ne ya kawo innan hadisin. Kuma za ga galibi littafan nan Kitabu Tauhid da aka yaƙe ta a ƙasar nan, a cikin wannan littafin ba magana sama, sai dai kawo duk abin da ya buɗe sai kawo qala Allahu qala Rasulullah, aya ce sai ka kuma hadisi. So haka a cikin littafin ne ya kawo hadisin cewa wanda ya ga laya a wuyan mutum ya tsinka ta. Ya kuma kawo hadisin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum da laya a wuyansa, ya lataye wani wato zare-zare ta laya a wuyansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce menene wannan kasa a wuyanka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi sai mutum ya ce na sa ta ne dan ta raba ni da rauni. Sai annabi ya ce ba abin da za ta ƙara maka sai rauni. Manzo Allah ya ƙara cewa dukkanin mutumin da ya rataye wani abu a jikinsa domin ya kare shi, to Allah zai bar shi da abin, Allah zai zara hannu a kansa. Su kaga a nan wannan aƙida ta tauhidi da a ƙasar nan na Najeriya kusan duk mutane zaka same su da irin wannan ɗabi'a ta rataye layoyi, saboda an gina su akan haka, an tarbiyyantar da su kan cewa ba za su samu kariya ba sai ta irin wayannan hanya. Amma yanzu zan iya tambayan ka, rabanka daga raban da kaga laya a jikin mutum, ai an jima. Ko wannan alherin izala ta kawo, ai ya kamata dan bid'a ya ce Allah ya saka da alheri, saboda me? An wayi gari ba amfani da laya yanzu, kuma yan bid'an da kansu sun sallama, ko su din sun daina, malaman nasu ma ba a cin kasuwanta yanzu. Wannan kadai za ka iya fahimtar alherin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo a Saudiya da faɗin duniya baki ɗaya. Duk da kasantuwar yanzu ana samun ɗaiɗai ɗin masu amfani da layoyin wanda ba su waye ba, wallahi sai 'yan ƙauye. Amma duk mutumin da ya waye ba shi ba laya, saboda akwai sunnoni ta kariya da manzon Allah ya ba mu. Don haka akwai buƙatar ci gaba da karantar da tauhidi. Sannan ina kira zuwa ga alhazai, malamai da suke koyar da alhazai, akwai buƙatar idan ana koyar wannan a ƙara zage dantse wajen koyar da su aƙidan me ya kamata su yi idan sun je ɗakin Ka'aba, wani irin kalmomi ya kamata ka yi amfani da shi ka roki Allah. Saboda shirman da wasu ke yi yana gwada maka irin rashin samun cikakkiyan karantarwa, ko kuma bai ma fahimci me ake yi ba. Wannan yana daga ciki, ko kuma irin yadda wasu ke zuwa Ka'aba ko kuma suke zuwa ga nan da suna a rauda ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Su je suna roƙon manzala suna ya Rasulullah. Ba abin da zaka roƙa wajen annabi a wajen Allah kaɗai ake roƙo. Allah kaɗai ake roƙo. Wa idza sa'alta fas'alillah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To a taƙaice wannan yana daga cikin jan hankali da nake so in mana game da abin da ya shafi sa laya. Ita laya dama kala biyu ne. Akwai laya wanda yake kafira ne, sa sanya shi kafirci ne, sa kafirci ne, layan da aka hada shi da sihiri, siddabaru, ko aka hada da jinin, aka rubuta Qur'ani da jinin al'ada da wani abu aka hada ko wani abu ne. Akwai kuma layar da ayan Qur'ani ne ko ayatul kursi ko falkin nasu ya rubuta sai a saka rataya. To wannan shi ba kafirci ba ne, bid'a ce dai, ba a so hakan ba, amma baya fitar da mutum daga musulunci. Amma wancan laya da ake sakawa na su dabar, wannan kafirci ne. So wannan shine faɗakar wanda nake ya dace mana game da kadiyan Saudiya da mutane suke zuwa suke gabatar da abubuwa makamantan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya ba mu daman gyarawa, ya karɓi ibadunmu. Mahaddatan mu Allah ta'ala kamar yadda ka kai su lafiya, Allah ka da su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi masu kallo na saurare na daidai wannan lokaci. Wannan muhimmin sako ne zuwa ga bayan Allah a cikin wannan wata ta Zulhajj, wanda ake gabatar da nau'uka na ibadu don kusantan Allah subhanahu wa ta'ala. To bisa lura da yanayi da ake ciki a ƙarƙashin foundation namu na Asadul Islam Da'awa Foundation, kamar duk shekara mukan yi gudunmawa na abin da ya shafi taimakon bayan Allah, marayu, gajiyayyu da azumi. To ba mu fiye yi lokacin sallah ba, babban sallah kenan ba mu fiye yi ba, mun fiye shi karaman sallah, sai kuma wata shekarar ta zagayo. So lura da yawaitan mabukata da yawaitan masu neman taimako bisa lalurar yadda ake ciki da kuma yanayi da ake ciki, kuma ga karatowan babban sallah wanda kwanuka kaɗan suka rage, akwai mutane da dama da ba su da abubuwan da za su ci, akwai mutane da dama suna cikin yanayi, akwai marayu da dama da muke da su wanda suke buƙatan tallafi. So hakan na ga ya dace domin in faɗakar da 'yan uwana musulmi don ba da gudunmawa domin su ma su samu daman su nishaɗantu da wannan wata ta fuskan samun abin da za su ci, za su samu farin ciki a cikinsa. Idan muka duba kamar watan azumi, akan samu zakatul fitri domin taimakon mutane don su samu abin da za su ci. To shi kuma wannan wata babu zakatul fitri. Akwai mutane da dama sun samu layya, akwai wanda ba su samu damar layya ba. To wani ma ba ma batun layya yake buƙata ba, wani yana bukatan abin da zai saka a baki ne. To lura da yawaitar mabukata kuma ba mu da cikakken abin da za mu iya yi, to sai na ga ya dace in mana wannan sako domin samun bayan Allah da za su taimaka domin a taimaki wayannan mabukata, domin su samu abin da za su tallafi rayuwarsu da shi cikin wannan wata na Zulhajj. Kuma hakan da za ka yi shi zai taimake ka wajen samun kusantan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata da ake so mutane su yawaita alheri, kamar yadda Allah ya ce wal fajr wa layalil ashir. Allah ya yi rantsuwa da kwanuka 10. Kwanuka 10 nan kuma abin da ake so shine ka yawaita alheri, wanda yake da daman yin layyayi, wanda yake da daman azumi yayi, wanda yake da daman karatun Qur'ani yayi, wanda dama ya je aikin hajji, to dama ita ce mafi girma, yawmul hajjil akbar. So amma mafi muhimmin abin da ya dace shine ciyar da abinci a lokacin da mutane suke cikin halin kaka na kai. Ko shakka babu, mu da muke ta'ammuli da mutane a matsayin mu na masu karanta, mu muke ganin halin da suke ciki. Wasu lokuta wayoyin da ake kira na nakan gagara ma ɗagawa saboda kasantuwar ba abin da zaka ce wa mutane, saboda an saba a taimaka, kuma a halin yanzu ba abin da za a taimaka. To amma mun sani ba a rasa mutane ɗaya, biyu, uku da suke da hali da za su iya ba da gudunmawa domin a wato ainihin tallafe su da abin da za su ci, ba ma abin da za su ci na nama ba, abin da za su ci na abinci yana gagara. So na ga ya dace in ja hankalinmu kuma mu kaɗaitar domin ba da gudunmawa a wannan foundation ɗin namu na Asadul Islam Da'awa Foundation. Account number da za a iya ba da saka wannan gudunmawa shine gashi nan da sura na wannan foundation ɗin shine 0009899 sai 393. Asadul Islam Da'awa Foundation sunan account ɗin kenan, sannan bankin Jaiz Bank 0009899393, wato 0009899393.
Wannan shine hanyar da za ku iya taimakon bayan Allah, kuma duk wanda ya taimaki wani, Allah shi ma zai taimake shi. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da za ku kusanci Allah da su cikin wannan wata. Domin samun ƙarin jawabi, watakila wani yana buƙatar jin muryar mu ko kuma yana son tattaunawa da mu bisa gudunmawar da zai bayar, yana iya tuntuɓan wato namba kaman haka, lambobi guda biyu. Akwai namban sakataren mu, akwai nambobin da za kuma ka iya samun mu kai tsaye insha Allah ta'ala. Namba ta biyu shine 08066862571. Duka wannan namba in ka neme mu dan ƙarin jawabi za ka iya samun mu insha Allah subhanahu wa ta'ala. Namba ta farko za a iya samun mu ta WhatsApp, duka wayannan ma ta WhatsApp za a iya samun, duk wanda ka tuntuɓa za ka same mu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka muku alkhairi ga dukkan wanda ya bada gudunmawa, wanda bai da shi ke da niyan bayarwa, Allah ka ba sa ladan niyya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma ya sa mu cikin wanda za su samu rabo da rahama a cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.